Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi zazzafan martanin 'yan Boko Haram ga Sheikh ɗan Musuluncin nan dai Sheikh Musa Asadus Sunnah, wanda ya fito yake musu fata-fata. Masu wurare sai ku gyara zama domin jin irin yadda 'yan Boko Haram suke ƙara ƙaimi wajen kai munanan har-hare jihar nan ta Borno, Maiduguri da ma dai sauran wasu 'yan ƙananan ƙauyukan jihar nan ta Borno. Masu wurare, a halin yanzu dai sai ku gyara zama domin mu sa muku wato dai bidiyon Sheikh ɗan Musulunci, wato dai Murtala, wato dai Musa Asadus Sunnah Sokoto, da shi da kuma dai wato dai bidiyon 'yan Boko Haram waɗanda suke yin wato dai zazzafan martani zuwa gare shi.
Kuma saƙo muke so mu aika zuwa ga wannan wanda ake kiran shi Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wancan karan ma yi magana akan mu ba mu kula shi ba, to yanzu ma dai ya ƙara magana, to za mu ɗan taɓa shi don mun ga dama an ce hankalin shi ba sosai ba, amma dai ba ku ji me ya faɗa.
Yanzu kwanan nan ba an samu wani yaro a jihar Neja ba ya fito ya ce Izala daga farko har ƙarshe kafirai ne. Ni wallahi shawarar da zan ba malaman jihar Neja, tun da shi bai yarda da zaɓe ba, shi kuma gwamnan su ya san cewa ta hanyar zaɓe aka yi ne. Wallahi ko dai gwamnan ya zaɓi wannan yaron, in dai addini ya dame su, shi ba zaɓe yake ba, kai zaɓen ka ake. Ya zo ya ce bai yarda da wannan ba, mai ma yi kafiri, ya ayyana wata ƙungiya daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta, sannan ko kuma ku zura wa gwamnan ido kuna kallon shi. Ai ba gwamnan da zai mana haka in dai muna da mutane da muka isa mu sa su yi zaɓe ko kasi. Wallahi sai ka gane cewa muna da tasiri ko zaɓe. Ko haka ya rage wa malaman jihar Neja su zura ido su bar abin ya tafi a haka, wannan matsalar su. Amma ba yadda za a abu a ba.
To kun dai ji, wala dama an ce ba shi da hankali. Dama wallahi an ce mahaukaci ne. An ce ba a yarda da kwakwalwansa ba, wala na yarda. Kai za su zuna an da kai sakare ne. Yanzu ko shashancin da malamai suke yi su ce eh mun yarda shirka ce, sai su faɗa sai su ce amma kai yanzu kowannen ba za ka iya ba. Kowannen ba za ka iya ba. Shashashan banza, shashashan wofi. To shi kanshi gwamnan kafiri ne. Ga mana ya za a yi. Shi kanshi gwamnan kafiri ne, kai shugaban ƙasar ma Tinubu kafiri ne. Gwamnan Niger kafiri ne, na Kaduna ma kafiri ne, duka kafirai ne. To kuma sai me? Shashasha. Ai da ka haifu za ka buɗe littafi sai ka ce a'a, to zaɓen nan da yaron ne ya ce duk wanda ya kafiri ne ba haka abin yake ba. Ai ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce. Sai ya cika bakin tsiya wai ya ina karantawa shekara 20 30, ashe dabba ne kai, sakare ne ba ban ma sani ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kai yanzu ko dan sakarcin da malaman nan suke su ce eh shirka ne, amma kai ba za ka yi wannan ba. Kai ba za ka yi wannan ba. To gwamnan da kuke zaɓa da Allah Asadus Sunnah kyauta kuke zaɓen shi? Dan Allah gaya mana. Sai fa an baku mashishina, an baku kuɗaɗe fa kuke zaɓen shi. Wanda daraja kuke shi a wajen gwamna? Sai ya baku fa, sai ya jefa muku, an ba malaman naku ba kuke zaɓa fa. Kyauta kuke zaɓen? Ku da shirkan da kuke ma sai an biya ku shirkan da kuke. Kuma Niger State, ai nan saƙon mu ai ba Niger State kaɗai ba ne. Ai ba ma ɗan Niger ba ne. Ai cikakken ɗan Kaduna ne, haifaffen Zaria. Gwamnan naka ya shi ba musulmi nake ɗaukar shi ba. To kuma idan na ce kai kafiri, na ce gwamna kafiri ne, to gaya mun wani me za yi, me za yi? Ai karatu ko za ku kowa da matsalar. Amma ba magana gwamna to me zai yi? Shi kanshi kafiri ne, zai faci can kanshi ne. Shi sa shi ma gwamnonin ba sa jin shawara. Su ɗauko Kur'ani su aje su aiki da shi su gani. Za mu je mu tare musu, ba uban da zai ƙara zaɓen masu riga sun gama kenan, har su mutu suna shugabancin. Ko sisi ba sai sun biya mu ba. Ku ko ƴan iska matsiyata sai an ɗauko kuɗi an ba ku, wallahi in ba ba kuɗi ba ku zaɓe. Sakaran banza, sakaran wofi. Mun ce ku tattaro malamai a je Abuja a haɗa. Ku je Saudiya ku aro, a zo a zauna a ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, ɓata ne. In ba ku shawara kun yi ɗauka, wa ya kuke so mu yi ne? A ƙarshe sai ku turo ayi Jalo Jalingo wancan rubabban da ya zauna cewa yadda kuma ahalu suna nama ƴan uwansa ne. Shi ban turo ya zo nan su ne ya gama surutun banza, ba aya ba hadisi. Haka ya tashi. Wani irin sakare ne kai asali sunna. Ashe baka da hankalin da ake faɗa?
Yanzu kai duk abin da muka rawa ba ka iya buɗe Qur'ani da sunna ka ce ba haka ba ne? Haba Asadu, haba Asadu, haba, haba. Ina faɗa abu ne a ce ka a ce na ci mutuncinka. To amma ya kai dabba ne, wallahi baka da hankali. Wallahi tallahi baka da hankali. La haula wala quwwata illa billah. Ko kuma yanzu an ce izala kafirai ne, wai A to Z. Ah, nan kasan kuke cewa fa ɗan ɗarika kafirai ne, ɗan shi'a kafirai ne, ɗan ƙalaƙata kafirai ne. Ku gaya mana wanda ya zo ya ce muku kun yi ta'ayini. Ku faɗa mana. Ok, yanzu aka ce yin izala kafirai shi an yi ta'ayini, amma an ce yan shi'a kafirai ne ba matsala. Wata idan mutum ya sa rigan izala da rigan salafiya a ƙasar nan, duk shirkar da zai wa Allah ba zai kafirta ba. Annabawa fa aka lissafa aka ce in suka shirka sai sun kafirta. Annabin ne fa aka ja masa kunni fa in ya shirka sai ya kafirta. To bayan tana kai dan kana izala ko kana salafiya, Allah wannan sashancin ya wuce da Allah. Allah ya wuce. Ya wuce Asadu da Allah. Kawai in ka haifu buɗe littafi a majalisa ka ce zaɓe halal ce, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, musulunci ne, tsarin musulunci ne, Allah ya zo da shi, duk ma wanda bai yi shi ba ma kafiri. Dan yanzu an kuma da mu cewa ba ƙasar nan wanda bai zaɓe shi ne arne, mai zaɓe shi ne musulmi. Ka ji bala'i da masifa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Asadu, ha la ilaha illallah Muhammad.
To dai Allah ya kyauta. Wannan su ne nan jawaban da muka kawo muku kenan a cikin shirin namu na yanzu, tsakanin yadda ake ta fafatawa tsakanin 'yan Boko Haramun da kuma da Sheikh ɗan Musulunci Murtala, wato da Musa Asadus Sunnah Sokoto, yayin da suka wato dai tura masa zazzafan saƙo a cikin bidiyo. To dai Allah ya sa mu dace, mu huta lafiya.